أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Amma badu, ‘yan uwa masu girma masu albarka, salamu min Allah alaikum wa rahmatun minhu wa barakatuhu. Zara ba ta barin dami, sannu sannu kwana nesa, in ji masu magana ko? Yau Allah cikin ikonsa da iyawarsa da buwaya tasa da kuma sahalewarsa mun shiga kwana ta 28 daidai yau, wanda kuma shine ainihin ƙarshen wannan tafsiri na wannan shekara. Shekara ta 1442. To, yanda muka saba shine a fara tambayoyi, to da yake yau lokacin rufewa ne, khitamuhu misk ne, to za a fara tafsirin sannan kuma mu karanta jawabin rufewa, sannan mu ji daga bakin daga cikin na'ibaina Dr. Abdul Muhammad Getso da Arama Malam Jibril Ngwaku. Allah ya ƙara ma kowa lafiya, ya ƙara mana tawfiki gaba ɗaya, ya saka muku da ɗimbin alkhairi. Sannan bayanai na rufewa na ƙarƙarewa su ƙara biyowa baya. A ƙa'idan mu musamman a Kaduna dai abin da muka yi shi mukan karanta jawabai na wato gaskiya godiya farko ga Allah, sannan ga bayin Allah. Sannan mu ambaci irin gidajen rediyon da suka tallafa da sauransu, waɗanda suka ɗauki nauyi ba a buƙatar sai ka ce da wani da wani, ai Allah ya san su, magana ta gane. To da haka Allah ya gode mu kowa. To kafin wannan gaba, wannan jalli, bari mu sami ayon da za mu karanta, ko da ba da yawa ba, mu san inda za mu kwana. Gafata malam, karanta mana, Allah ya dace da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. واسألوا الله من فضله. إن الله كان بكل شيء عليما.
قال الله تبارك وتعالى, wannan ita ce aya mai lamba 31 a cikin suratu An-Nisa, sura ta 4. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah ya ce in kuka nisanci manya-manyan zunuban da muka hana ku, muka hane ku kar ku aikata, to kaga wannan shine janibi na farko, wato at-talabu sharti ne, in abin da zai ba shine nukaffir, wannan jawabi ne. Da haka ne wannan ra ya mata sukuni, in ba kawai mudari'i ne nukaffiru ya kamata misali. To amma tunda jawabi ne da ya kasance ainihin sakira, nukaffir ankum sayi'atikum, za mu kankare muku tuba-tubanku ko ka ce miyagun ayyukanku na zunubai. Wa nudkhilkum, fi'li na biyu shi ma har yau majzum, jawabul talab, za mu shigar da ku mudkhalan, ismul makan, mudkhal wata mashiga, kariman irin na mutunci. Subhanallah. Sai Ubangiji ya nakkara mudkhal din, bai ce wa nudkhilkumul mudkhalal, nakkar saboda fa'idantar da girmamawa da azama. Za mu shigar da ku mashiga irin ta mutunci, irin ta karamci, aljanna kenan, Allah ka ba mu. Wala tatamannaw ma fadallahu bi ba'dakum ala ba'd. Kar ku dinga wato ainihin buri da godo, an gane ko, na wato abin da Allah ya fifita sashin ku akan sashi, kuma ku ce. Malaman asbab na cewa mata ne suka yi wannan, ina ma maza suna da kaza, muna da kaza, ba mu da kaza. Allah ya ce a'a, ba sai ku godon haka ba. Almuhim imani ya tabbata. Ba sai kun yi burin abin da Allah ya fifita wani ka ce ina ma ni ne. Wannan ba kuma laifi ba ne a asalinsa. Tunda akwai ghibta, akwai hasada.
Wani na da kuɗi yana ciyarwa saboda Allah, ina ma ina da irin nashi misali. Hadhihi ghibta la ba'sa wala ghubar alayha. An gane? Amma makasudin nan ku dawo da hankalinku zuwa ga asali. Ai Allah ba mantuwa yi ba. Wa ma kana nasiya. Da ya aje ka inda ya aje ka haka yasa. Shine alkhairi gare ka. Da yake ya mace, khalas ya san hikima. Da yake namiji. Kar ku yi buri, buri irin na wato ƙwazabar da zuciya dangane da fifita sashi da Allah ya sashi kan sashi. Saboda me? Lirrijali nasibun mimma iktasabu. Mazaje suna da wato kaso na lada na daga abin da suka tsurwurta ko kace suka aikata. Haka walin nisa'i nasibun mimma iktasabn. Mata su ma da nasu kaso da nasu rabo na alkhairi daga abin da suka tsurwurta ko suka aikata na alkhairi. Was'alullaha min fadlihi. To kaji magana kenan. Duk ku roki Allah daga falala ta sa. Ya Rab, nas'aluka ya Rabbal alamin.
Amin.
Allah ka ba mu daga falalarka.
Amin.
Inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Ya tabbata cewa Allah akan komai, Allah mai ilimi. Aya ta gaba.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Idan muka lura mun karanta ayoyin rabon gado a baya, haka ne? Ayoyin nan guda uku, aya ta 11, ta 12 da kuma ƙarshen An-Nisa da malamai ke kira ayatul mawarith, wanda har magana akan kalala ko? Na gaya mu kalala, menene kalala da Hausa? Da kusa. Yawa, wanda ya mutu la walida wala walada. Fahimtar sayyidina Abubakar Siddiq. To wannan aya kusan tana kulla alaka da abin da saboda kalmar tarika ta zo. Wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. An gane ko? Wato ainihin kowanne daga cikin al'umma mun sanya mabibiya, ma'ana masu cin amfanin abin da aka raba daga gado a ɗan gutsura a basu, shine mawaliya ana. An gane ko? Da kuma makusanta. Wallazina aqadat aymanukum, waɗanda kuka yi musu alƙawarin in na samu kaza na gado na zan ba kaza ko na alkhairi umuman, fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabon su, ba wajen suna da farali ba. Mun faɗa cewa gado ya kasu gida biyu, muka koma baya, akwai gado da me? As'alukum. Akwai gado da farilla, jami'a, akwai kuma gado da me? Da asibci. Na kawo muku baitocin Ar-Rahabi. Ya ce masu ci farali guda nawa ne? Na'am? Biyar, ku tuna. Shida ne. Wa zai kawo baitocin? In ka kawo zan baka littafi. Ina jin har littafin bai shigo Kano ba tukun. Zan baka in ka kawo baitoci. Hikiman nan ga tambaye ku kenan. Don in tabbatar da bokitin ƙarfe nake zuba ma ruwa ba kwando ba. Kuma ku ba kwando na ba. Ku kawo. Ya ce wa alam bi annal irtha naw'ani huma fardun wa ta'sibun ala ma qusima wal fardu fi min za ka kawo? Zan samu? Karka yi min ga yauna in za ka kawo, kawo. Wal fardu fi nas al kitab sitta la farda fil irth siwaha al batta نصف وربع ثم نصف الربع وثلث والسدس بنص الشرع والثلثان وهما التمام ففض كل حافظ إمام. Haka ya faɗa cewa gado ko dai da farilla ne, nisfi rabi, rubu'i, rabin rubu'i, thumuni, thulusi, sudusi, sulusani, su ne abin da ya kawo Ar-Rahabi. Na faɗe su nan. Alaƙar wannan magana da wancan saboda Allah ta'ala ce min mataraka, wanda kuma shi kenan shi ya riga ya ci rabon shi, abin da ya rage asibi ne, asibi kuma da abin da ke akwai. Har maganan kan asibci, akwai wanda zai zo asibi ne ya ma rasa gado na asibci saboda an bar ƴan uwa a cikin matsala ta kalala idan ƴan uwa ta ɓangaren mata ne. To wannan kamar ɗauraya ne kan abin da ya riga ya wuce kamar da na faɗa. Lalle kowanne yana da abin da aka yi masa alƙawari na rabo. Inna Allah, lalle Allah, kana ala kulli shay'in shahida. Allah a halarce yake, ma'ana yana sa ido akan komai. Tai kama da kalmar raqiba. Raqiba a halarci ana rubutawa. Shahida ya san duk abin da ake aikata.
Saboda me ke ɓuya ga barin Ubangiji? Ai babu shi. Aya ta gaba.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
الرجال قوامون على النساء بما فضل. Allah ta'ala ce ar-rijalu, su fa mazaje, su ne tsayayyu, su ne masu e da a'a akan matayensu. Kaji wannan nasi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah bai ce ba an-nisa'u qawwamatun 'ala rijal. Kaga bambancin mu, karantar mu da kuma thaqafar mu kenan da wasu mu. Inda matan kan kasu ne qawwama. La la. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mazaje suke da ta cewa, su ne tsayayyu, su ne masu sa ido akan mataye. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, kaji dalili. Saboda fifita sashi da yayi akan sashi. Namiji an fifita shi da ginin jiki da ƙarfi da jaruntaka da kaza kaza. Har na sha faɗa, idan za a yi aure ana son namiji ya fi mace abu guda huɗu. Ya fita shekaru, ya fita ilimi da karatu, domin shi ne mai karatu. Ya fita canji a aljihu. Ƙwarai kuwa. Saboda in ita ce ke ce ba ne, kaga da matsala. Daga cikin rukunan alƙawama ɗin nan sai ya samu uku. An yakuna akbara minha sinna, wa an yakuna a'lama minha, wa an yakuna akthara minha ish mala. Na huɗu, ya fita jarunta. Dan kada da daddare ya ce, "Dalla je kicin, na ga wani abu, je ki leƙa, ni ina nan tafi." Shi kamata a fara ganin shi a gaba. Waɗannan muhimman abubuwa ne. Ita kuma tafi shi abu uku, sannan su haɗu kan abu uku. Ba zan kawo su ba saboda yanayin lokaci. Na faɗi mahallin shahid. Na sha faɗi, ina kiransu TTA, tara ta aure. Araftum? Saboda haka nan rukunan wannan qawama ko qiwama, wato saboda abin da Allah ta'ala fifita namiji. Na gaya muku ƙarfin jiki, ƙila cikar hankali, ya fita shiga makhatir. Dan namiji ya fi fuskantar barazanar mutuwa sama da mace. Antum ma'i? Haka abin yake a misali. Sannan kuma ɗawainiyar ciyarwa, kuɗin ruwa, kuɗin NEPA, kuɗin yara, kuɗin kaza, hadin nafaqat akan wa yake? Daga nan za a ƙara fahimtar ma hikimar da Allah ta'ala ya gaya mana cewa lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Saboda kafin ita ta samu nata ma ta kashe ficika ko kwandala nashi ya kare misali. Komai na Allah da hikima. Saboda abin da Allah ya fifita su, wato sashi akan sashi. Na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda ciye da dukiyarsu da suka yi so maza kenan, nafaka na gida gaba ɗaya akan namiji yake. Amma wannan bai kore mace ta kuma kawo nata taimakon da agaji ba. Saboda haka fasalihatu, mataye nagartattu kirkaka, to qanitatu, masu da'a ne ga mazaje. Shine ma'anar qunut a nan, yani masu tantance da'a ne ga mazajinsu. Hafizatu lil ghaib, masu kuma ainihin rufe asirin abin da ya ɓuya ne. Yana ɗaukan misali duk wani abu wanda yake na kasawan miji ko rauni ko kaza kaza, ba ta bayyana. Mace mai rufin asiri ba ta taunin sirri. Kuna tuna kiran Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya je Makka, labarin da matarsa ta baci ko? Canza ƙofar ɗakinka, bar ƙofar ɗakinka. Ta farkon ba ta ɓoye gaibin misali. Ashe mace ta kirki ba ta ɗaukan wato ainihin yawa irin ta miji tana tallatawa. Me za ki ci game da mijinki? Ce wallahi alhamdulillah. Amma sai kika ce wallahi to ga nan dai kullun talauci, shikenan kullun babu, kullun babu.
Baki zama matan kirki ba. Bahaushe kan ce matar rufin asiri ita ce matar aure, ko? Saboda haka mace in dai saliha ce, to qanita ce. Tana tantance ibada ga Ubangiji ta hanyar bin mijinta, sannan kuma tana ɓoye abin da yake na gaibi. Bima hafizallah, a dalilin abin da Allah ya ajiye, ya kare shi, ya alkinta shi. Wannan kenan. Wallati takhafuna nushuzahunna, matayen da kuke da ɗar, kuke tsoron tumbe ɗinsu. Aka ce tumbe, ta da ƙayar baya. Matayen da kuke za su yi muku tumbe, su ta da ƙayar baya, su yi muku tawaye, to ga matakai uku. Fa'izuhunna, wa'aztar da su. Shine abu na farko. Na biyu, wahjuruhunna fil madaji', ku juya musu baya a makwanci. Na sha faɗa a nan, mace na buƙatar mi'ara huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Wannan mabit, makwanci, to sai ka juya mata baya. Saboda tumbe, saboda rashin ji, saboda tada ƙayar ba, saboda nushuz. Idan wannan bai ji ba, sai Allah ce wadribuhun, ku dake su. To nan ne masu kuyatu ke ta kuya. Oh, musulunci ya ce a dake mace. Eh, ya ce. Allah ne ya faɗa. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Khalas. Tafasil ɗin dukan nan yayi kenan. Wani ma cewa ai da kawai hannun riga ne zaka ce ke yar tumbin kwa. Abin da ya faɗa kenan misali. Ka ɗauka za ka zage don ka dinga mata kutufo, yar mutane ka kashe musu misali ya akhil karim. Kuma ai yaya ma za a yi mace ma akai ga dukanta? Ai mace ta kirki saliha ba ma hanyar ta bace. Imamu Sha'abi ya ce wallahi shekara 20 da aurenta ban taɓa gitta karata ƙetara. Ban kuma zalunce ta. Ya ce ina shigowa ɗakinta a daren farko sai na ga mace kamar ita ta ƙera kanta da kanta wajen kyau. Zan kai ta ce tsaya bawan Allah, gaya min abin da duk baka so na kiyaye. To na zo bautar Allah ne aurenka. Ta ce da Allah ya ga dama da wata ce matarka a yankin da, dan ni ba 'yar yankin ku bace misali. Da wata ce matarka a yankin da kake ba ni ba, ni ma da wani ne can mijina ba kai ba. Amma sai dai me, wa kana amrullahi qadaran maqdura wa kana amrullahi maf'ula. Yace saboda farin ciki sai na faɗi ina sujudan godiya. Ina duba sai na ga ita ma tana sujuda ɗin. Wannan misali dole ka zabaro irin wannan matar misali. Dan ayi zama na alkhairi, Allah ka ba mu irin haka. Waɗanda kuke jin tsoron tada ƙayar bayan su, wa'azi, ƙauracewa, sannan duka. Ashe kenan kuskure ne. Tana maka ba daidai ba, kai ba wannan at-tartibul Qur'an ilahi ba misali. Farko wance abu kaza ba kyau. Kar ki manta ni fa mijinki. Ni fa uban ƴaƴanki ne, ni kaza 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 ne. Ba gori za ka yi mata. Amma ka ce ni na miki kaza, babanki ma ni na kai shi aikin haji. Wannan namijin kirki baya haka. Misali, wa'azin da zai iya kama kunni, a ya kama wato hankali. Qaulan baligha shi Allah ta'ala ke nufi. Sannan idan ta ki, to shikenan sai ka ɗan ƙaurace mata. Amma aka ce ƙaurace a ɗaki ake, ba ka bar ɗakin ba. A gado ka juya baya. Ƙila buƙatar kwanciya ka juya baya. Eh, ga abin da ya faru, aikin kaza ne. Ina ɗabbaka karantarwar Ubangiji. Idan ya ƙi, to sai aka ga ainihin duka, zajiran dan wa'aztar da ita. Saboda ya ku iyaye mata, ba ma sai an kai wannan jalli gare ku ba. Namiji ai baya duka ai, nagartaccen mutum. Amma dukan ai bai kurna tunda Allah ne ya ce ai. Dan akwai wadda ita kwata-kwata sai da haka ɗin tukun take saduda. To bai kamata a samu mace irin haka ba. In ku akwai, shari'a ta ce. Ba ruwanka kuma da cewa yayi daga cikin ainihin gender equality kaza kaza. Look, equality Allah ta riga ya bayar, Allah ne ya faɗa. Ba wanda ya isa ya yi gunaguni kan abin da Allah ya saukar sai zama arni, Allah ya kiyashe mu. Saboda haka idan suka yi haka ku dake su duka ghaira mubarrihin, na ladabtarwa da jan hankali. Fa in ata'anakum, in har suka yi muku da'a suka saduda, fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nemi shishigi a kansu. Sabila a nan at-tariq lil isti'la, kana ganin kana sama, saboda Allah ya ce me, inna Allah kana aliyan kabira. Idan kana ganin kana sama da ita, fallahu a'la mink, Allah sama da kai yake, kabira kuma ainihin wato Allah babba ne. Za mu karanta aya ta ƙarshe.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما أهله وحكما من أهلها وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Na'am.
إن الله كان
aliman khabira. Khitamuhu misk. Wannan ita ce aya mai lamba 35, kuma cikamakin abin da Allah ya hore mana kenan bana a wannan tafsiri. In Allah ya ba da aron rai ɗin da lafiya da komai, Allah ya tabbatar da haka.
Amin.
Sai mu ɗora. Idan mahalicci ya kira kayan shi, shi kenan 'yan baya a ɗora. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wa in khiftum shiqaqa bainihima. Na'am, idan kuna jin tsoron wato karyewa, kalmar shiqaq wato ja'inja da rikici da taratsin da zai kai ga auren ma ya rikice ya karye, shine shiqaq. In kuna tsoron haka, to a tare a tare, sai Allah ta'ala ce fab'athu hakaman min ahlihi, ko aiko da gwanin sulhu daga gidan shi miji. Ko kuwa? Aure ya yaba uku ne. Akwai mai auren, akwai wadda aka auren, akwai shi kansa auren. Sai ka tara su uku ɗin, su ne rukunin. To idan aka samu tija-tija, taja, aja, abin zai abin da ba a so, to Allah ce ko aiko da gwanin sulhu daga ɓangarensa, wa hakaman min ahliha, da gwanin sulhu daga ainihin nata iyali. In yurida islahan, in dai suna nufin islahi, to abin tambaya a nan, in yurida ɗin nan, wannan yani alfu tafniya na komawa zuwa ga alhakaman ne ko zuwa ga almutazawwijain? Ana nufin mata da mijin ne ko ana nufin su ma'auran ne? Sai mu ce a'a, ai ana nufin masu hukuncin ne, masu kawo gyara. An gane? Domin ai su ne aka lamirin nasu ne, ai su za su yi aikin. An gane? Shi yasa ce in yurida bai ce yurida sulha ba ai. Da ya ce sulh, to mata da mijin ne. Amma nan islah daga aslaha yuslihu islah. Kenan fi'ili ne muta'addi mazidi. Wanda za su yi kuma su ne masu islahi din. Arafto? Idan suna nufin gyara a cikin al'amarin, to Allah zai daddatar da su. Saboda haka wanda aka ce da Allah ka je kai sulhu tsakanin wani da wance, an sami kaza kaza, to kai da aka kira ka ka zo kai islahi, to kai dan Allah. Ka sa Allah a zuci, ka daina ka kai ƙoƙarin kallon misali yar uwarka ce ka fako yarka ce ka fara tara gaskiya ka bata, ka kalli rashin kirkinta ka faɗa. Haka kai ma kar kalli ɓangare ai ango naka ne ka ce a ai wannan san ba zai aikata. La la la. Ka kira su kowa ka ji ta bakinsa. Kana ƙara ito faɗi abin da ka ce aka yi maka. Duk mai son ya gyara tsakanin mutane, kar ka yanke hukunci bayan ka ji ɓangare ɗaya baka ji ɗaya ɓangaren ba, sai ka yi zalunci. Suka ce mahama takun adilan takun zaliman idza istama'ta ila janib al-awwal duna al-akhar. Kowa ka ji ta bakinsa, daga nan sai ka ce to ga fa abin da ya kamata. Ka yi islahi daidai iyawanka. Sannan ka ce in uridu illa al-islah mastata wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. Araftum? Idan suna nufin gyara, Allah zai kawo dace tsakanin su, saboda inna Allah kana aliman khabira. Allah ya tabbata, Allah ya kasance mai ilimi ne, alima fa'ila, mai yawan ilimi, ilimin da ba shi da iyaka. Khabira kuma ƙwararre kan duk abin da ke faruwa. In ka ce khabir, wanda ke da khibra misali. To duk wani wanda ke da khibra, khabir kaza, khabir ne fi taqniyat, khabir fi computer. La ya akhi karim, Allah ta'ala akhbaru min kulli khabir. Allah shine aliman masani, khabira wanda yake mai ilimi, gwani, babu gwani sama da shi. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da iyawarsa da baiwansa da kyautarsa ya karɓi wannan aiki namu da muka ɗan jajjagula shi tare da kasawan aikin, saboda kasawa irin tamu, Allah ya dube mu da idanun rahamarsa ya karɓa mana. Addu'o'in za su biyo baya tukun. Wannan na ɗan fara mana ne kafin mu je ga. To ƴan uwa masu girma, mun zo ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara, wanda shekaru aro aro ɗan uwana mai girma Azra'ul Ayman na hannun dama na Dr. Abdullah Muhammad Getso Abu Jabir, shi ke riƙe wannan kujera mai albarka. Allah ya maka albarka, ya ƙara maka lafiya, ya saka da alkhairi. Haka kuma kullum ba kwa gajiya kuna zuwa. Ina tuna 2016 ina USA, na kira a wannan majalisi mu gaisa. Kusan duk shekara sai an yi haka. To da haka gashi mun zo ƙarshe. Shi jiya ya rufe a masallacin Zamzam, kuma na tabbata dukkanin ma majalisan sun rufe, mu ne da muke har yau. To Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Bayanai na rufewa za su biyo baya, amma zan fara bashi abin magana ya sanya albarka tunda yana ɓangaren dama. Na so in fara ba aramma saboda kabbir kabbir, amma tunda kana dama, yammin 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 yammin, shi ma ai ya yarda ai shehi din. Zaka Allah ya saka da alkhairi.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد.
Allahumma salli wa sallim.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana waɗannan kwanaki masu albarka na wannan wata na Ramadan, da wannan ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa a wannan wata mai albarka. Sa'annan muna miƙa godiyarmu ga babban malamin Sheikh Muhammad bin Usman, babban limami a wannan masallaci kuma babban da'iya, ba Najeriya kaɗai ba, za mu ce duniya gabaki ɗaya. Muna masa godiya ta musamman da kuma roƙon Allah ya kare shi da lafiya, ya kare shi da yi don Allah, ya ƙara kama hannunsa da ɗora shi kan abin da yake shi. Muna masa godiya da waɗannan kwanaki guda 28 da duk irin hidimarsa da larura ta tafiye-tafiyensa kun fi ni sani, amma ya daure, har ma nakan ji labari larura za ta sa ya tafi Zaria, amma duk da haka sai ya yi yadda zai zo ya dawo don ya zo ya ga karatun da naku bai ba a sami matsala ba. Inda kun san wahalar tafiya a cikin ranar nan, kuma ka dawo a ce kuma ka zo kai karatu. Wannan sai dai addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan hidima da ya yi domin ba ku wannan Ƙur'ani da karanta muku shi da ƙoƙarin sanar da ku ma'anoninsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara mana irin su a cikin al'umma. Allah ya sa a cikin ku sami wanda za su maye wannan gurbi mai wahalan gaske. Sa'an nan nasiha ta gare ku, ba ku kaɗai ba, duk wanda suke jin irin wannan karatuttuka, musamman mu ahli sunna. Mu yi ma Allah godiya, mu yi ma Allah godiya. Za mu ga majalisai ire-iren waɗannan a dukkan faɗin Najeriya a yau, irin su malam ake so a saurara, karatunsu ake so a ji a kafafen rediyo ɗin nan, kafafe na talabijin, da kuma a daure ma a zo wurin karatu. Wannan wato daga Allah abin yake, ba wayan su malaman ba ne. Allah ne ya kawo wannan fahimta ga matasa, ga al'umma, son su ji mecece sunna, ya take, kuma ya za a bi ta ita sunna ɗin, ya za a gudanar da rayuwa irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To malamai suna iya iyawarsu, Allah ya saka musu da alheri. Duk inda ka tafi a waɗannan garuruwa namu, za ka ga ko'ina ana ta ƙoƙarin gaya wa mutane menene musulunci, mecece sunna, menene imani, menene kishiyansa, menene tauhidi, menene kishiyansa, mecece mu'amala, ya take, ya za a aiwatar da ita, akhlaq irin na manzo yaya suke, da koyar da su malamai suna iya iyawarsu. Kaɗai ɓangaren da nake so in ja kunne shi ne mun keto mun karanto suratul Anfal a wannan shekara da suratul Tauba. Waɗannan surori cike suke da bayanin yaƙi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gudanar, da yadda sahabbai suka masa biyayya da tallafa masa Da ba da lokacinsu da dukiyarsu da suke, musamman Tauba da bayani da sifofin munafukai. Sifofin munafukai in kuka ji su babu daɗi. Abin da ya sa na ce babu daɗi, kusan al'umma ta yau da take da auren musulunci, to fa akwai wasu sifofi da yawa da aka faɗi na munafukai, sai ka ga suna nema su hau kan musulminmu. Wannan shi ne abin da nake so ja kunne. Ana ta karatu, ana sauraro, amma fagen aiki, a aikace a aikata wannan abin da aka karanta a mu'amalar mu, musamman mu'amala, zamantakewar mu, cinikayyar mu, auratayyar mu, wannan aiki da karatu gaskiya na gizo yake sa kansa. Shi ya kamata mu maka mu faɗa. Yanzu an zo an saurari malam tsawon kwana 28, sun wata guda kenan cin sai kwana ɗaya ya yi. Ana saurare, to kamata ya yi gaba ɗayan ɗaliban a ga canji a dukkan mu'amalar ku da mahaifanku da abokan aikin ku wurin aiki ne, da matanku da kasuwarku, abokan cinikinku, a ga canji a rayuwa. Duk wani abu na abin da ba daidai ba, masu sauraron irin karatuttukan nan kai tsaye ne suke ji duk duniyar da suke ko suna nan gabanmu, to kamata ya yi a ga canji. A ga canji kamar yadda manzo sallam da ya zo da sahabbai ya zo musu da wannan haske na musulunci, ga suna rayuwa wata iri ta jahiliya mara daɗi, amma da ya zo musu da Ƙur'ani yana sauka suna aiki da shi yana sauka, sai rayuwarsu ta ta canzawa, ta ta canzawa. Ya zama ka dubi mutanen Madina, Aus da Khazraj, ƙabilu ne da ba a ga maciji, yaƙi kullum, ba zaman lafiya, amma da manzo ya zo aka zuba Ƙur'ani yana ta sauka, sai ga shi Allah yana goranta musu. Law anfaqta ma walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da duk ka ciyar da abin duniyar nan dan ka haɗa kansu ba za ka iya ba. Amma a yau Allah ya haɗa kansu, sun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙur'ani nan shi ya haɗa su, suna nan ta manzo ta haɗa su. To haka ya kamata mu zama. Wallahi da za mu dawo mu riko da Ƙur'anin nan da sunnar manzo, mu yi aiki da su a aikace a aiwace, duk abin da ke faruwa nan ba zai faru ba. Ka ji an ce ɗan maƙwabci ya saci ɗan maƙwabci, an kidnapping ɗin shi, an taho da shi an Kano daga Kaduna, yaro ɗan shekara 5. An zo ana buga ma uban ya biya kuɗin fansa. Maƙwabci ba kamar gidan malam a ce da gidan maƙwabci. A saci yaro, ɗan maƙwabci ya saci ɗan maƙwabcinsa, ya kawo shi nan Kano, kuɗin fansa yake nema, an ba shi kuɗin fansa kuma ya ga yaron an koma gida zai nuna wanda ya sato shi, ya kashe shi. Mai imani zai wannan? Mai sauraron karatu irin wannan zai yi shi? To ashe kun ga abin da muke buƙata a yau, aiki. Kamar yadda sahabbai suka aiki tukuru, rayuwarsu ta canza, ya zama duk abin da annabi ya karanta musu yau suka iya, yau suka haddace, to kuma za su ɗabbaka shi a waƙi na rayuwarsu. Wannan babban ƙalubalen da ke fuskanta kenan. Karatu ana cikin shi. Yau na ji a rediyo da Sani ya kula na shi abinci, ana ta kabarbari, alaman jama'a da yawa kenan. Duk inda ka ci kowa kara jama'a ne ga su. To me yake gaban mu? Aiki, aiki, aiki. Ya zama mu ɗabbaka abin da ake ce ma aƙidar nan tauhidi, a same shi tattare da mu. Abin da ake ce ma ibada, a fagen ibada, ya zama ba Ramadan kaɗai za mu bauta ma Allah ba. Shi Allah shi ne ubangijin Ramadan kuma shi ne ubangijin sauran watanni. Yadda ake ganin mu muna cikin masallatai a yau, salloli na kamsu salawa, na tarawih, tahajjud, to ko bayan Ramadan sauran watanni aka ganin mu mana. Amma a ce da wata ya wuce kamar wato mun zama ainihin Ramadan biyu kenan, watan muke bauta ma ko Allah. To sai mu zama yadda sahabbai suke, su kullum suke cikin biyayya ga Allah da manzansa. Haka nan za ka ga kasuwanni, kai gaba ɗaya garin nan yanzu za ka ji ya zama gwanin ban sha'awa. Tsit, me yasa? Ana ta ƙoƙarin dan Allah. To me yasa da Ramadan ya wuce kuma sai a koma gidan jiya? To ni ma nan nasiha ta kenan ga ɗan uwa, Karatun nan da aka kwankwaɗa wurin malamanmu, to a gansu a fagen rayuwa. Kasuwanci in su kake, ka zama daban a kasuwarka. Idan aiki kake, a aikinka a gani a ƙasa, sai ka zo makaranta ka yi karatu. Idan wani sana'a kake, a sana'ar haka, a gidanku haka, abokansa duk a ga ko ina ga suna nan tana tafiya da kafarta. Allah ya sa mu
To Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye sai Alaramma Jibril Shu'aib.
Kuma kamar yadda nake jin malaman suna cewa ina ma ni da ɗan ƴar kwaɓata. Ruwa ya cika a kwaɓar. Su zo sai su cika wannan kwaɓar ta zama ta zama daidai, amma su sun riga sun zuba kwalakwalen maganganu. Ni kuma a matsayina na gardi a tuwanci ruwa in ce wani abu.
Allah ya ƙara lafiya.
Don haka ni magana guda biyu zan yi ko uku wadda ina fatan Allah ya kawo ya sanya albarka kan mai kuskure a cikinta.
Amin.
Da farko dai godiya ga Allah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan godiya tana da nasaba da arzikin lafiya da Allah ya ba mu. Bayan lafiya ya ba mu lokaci. Ina da an taɓa yin bashi inda aka so? To wannan ma rashin bashi ni'ima ce. Domin ta iya yiwuwa ana cikin karatu wata rana wani abu ya faru ko na rashi ko makamantan haka wanda za a ce an yi bashi ɗaya ko biyu. To shi Allah da ƙaddarawarsa ya sa ya ba da arzikin lafiya ba a bashi ba. Har ga shi an zo za a yi addu'ar rufewa. Sannan kuma shekarun da suka gabata, sannan yawancin ku yara ne. Yadda ake yin karatu gado ne. Har in kai magana ce to kai ɗan malam ne? To wani abin sha'awa, na shiga ofis kafin fitowar mu, ina cewa kullum shi abin da yake sha'awa a wuce shi a wannan aikin alkhairi. Ma'ana kyakkyawan niyyarsa a ce duk taron masallacin nan su 10 kowa ya zama mai tafsiri kamar shi ko kuma gaba da shi. Kaga ba ƴaƴan sai wa addu'a a dukkan waɗanda na samu yake musu, to ba wai iya su ɗin ba ne. Da kullum burinsa a ce an samu wanda suka wuce shi. Da Allah da haka ne? Da ba haka ba ne. Har ma ce ake da ƴaƴan malamai a ɗaka ake koyar da su. Kai ɗan malami da daddare ake tura musu. Haka idan malamin ya mutu ko ɗan ya karatu ko bai haka za a gadar da shi a kan kujerar baban nasa. Ya faɗa abin da ya ga dama don ba mai tambayar sa.
Allah ya saka alheri.
Kusan mu ne su malaman namu ne suke buɗe ƙofar tambaya. Har ma na ji wani malami na cewa duk wanda ake tambayarsa komai, in ka ji an malami an tambaya ce a ban san wannan ba, ya ce to ka ɗaura akuyar ka nan za ka samu. Amma wanda da aka tambaye yana ta ƙoƙarin, to wata zai gaya maka abin da ba daidai ba. Sannan ina jawo hankalinku ko hankalinmu gaba ɗaya game da wannan littafi da ake karantawa, wanda a cikinsa hukunce-hukuncen addini ke gaba ɗaya. To mu dage da karanta shi. Zaburar da ku zan yi ku yara matasa, dattijo ne shekarar shi 80. ‘Ya'yan suka tafi neman karatu su uku. Suka dawo suka same ya ce, a cikin ku me kuka zo da shi? Akwai wanda ya haddace Alƙur'ani a cikin ku? Suka ce duk su uku sun haddace. Ya ce, a a a. Ni ran tashin alƙiyama za a sa mun wannan hular da ake sa baban mahaddaci. Ni kuma ubana ba za a sa masa ba. Da ya tashi ya zabura. Kan ya tafi ya haddace bayan shekara 80. To kuna da lokaci. Ku yi amfani da bayanan tattaku kafin tsufa ko? Ai, ina ga kowa ya san ake ko? Shababuka qabla haramika. Yarintarka, ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo ya same ka. Sannan sihatika qabla suqumika da shauran abin da malam Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma godiya ta musamman Ga shi wannan bawan Allah wanda Allah ya ɗora masa ayyuka. Ai ina jin aikin da shi ya kusa na mutum 10 ko? Ya fi na 1000? To alhamdulillah, to ma ba shi a ko. Ina roƙon Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ni kuma ɓangare na, Allah ya sa mun haɗu da shi tun 1980. Shekara nawa kenan? Kuma Allah ya tsare mana sharrin shaiɗan. Ban san shi ba, ni dai bai buga mun bai so samu dai ba. Ban san ni wai ba san galibi baya rubuta. Ko ni na so samu garin ya daɗe. To muna roƙon Allah ya mana jagora.
Amin.
Ya kai mu shekara mai zuwa.
Amin.
Da wata shekara.
Amin.
Kai da shekaru ba da. Mu dinga roƙon wannan abu kafin Allah ya kira bawansa a ce ga cikin almajiransa wani ma ya buɗe wani kamar wannan ko fiye da wannan, sai a amana da mutane. Allah ya sa mu yi sallah lafiya.
Amin.
Allah ya karɓa mana dukkan ibadodin.
Amin.
Assalamu alaikum.
Dr. Abdullah Muhammad Getso da malaminmu gangaren Kafi Gwani. Arama Jibril Shu'aibu Unguwa Uku. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
A gurguje jawabin rufewa. Farko, a ɗabi'ar rufe bayanai na fiye da shekaru 10, musamman a Kaduna lokacin da ake yi a nan masallacin Cat Poly. Farko dai Allah shi ne ya fi cancanta a fara gode mai. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Lahul hamdu sirran wa jahran. Lahul hamdu fi kulli shay. Lahul hamdu bis sihha wal afiya wal aql wal ilm wal mal wal bayan wa, wa, wa. Ina ya Allah, babu ya Allah. Jalla jalaluhu. Kyautarka ba ta ƙarewa. Ka bani farce, na sosa ƙaiƙayina, na kasa biya, dan ba zan iya. Na sha ruwa, ka gusan min da ƙishi, na kasa biya, ai ba zan iya ba. Me zan ce jalla jalaluhu? Sai da mu ce Allah ka ƙara mana ni'imarka da alkhairanka da baiwarka. Tsira da aminci su tabbata ga farin jakada Annabi Muhammad. Babba ɗan Abdullahi, wanda kullum ina maimaita baitocin nan guda biyu na Hassan, sunan sani guda biyu. Yake faɗa game da manzon Allah. Ya ce, "Wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min ghairi aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u." Ya ce, ya manzon Allah, mafi kyawu wanda ya fi ka kyau idona bai gan shi. Mafi diruwa da tsaf-tsaf mace ba ta haife shi ba. Irin ka ba. Shiga kanan Allah ya gina ka yanda ya kamata. Tsaf-tsaf. Kai ka ce kai ne ka kera kanka da kanka. Amincin Allah ya ƙara tabbata gare shi.
Amin.
Da sahabban nan nashi kirkaka, daɗaɗa, gwaraza masu tsada kuma.
Amin.
Da iyalan gidan shi masu tsarki.
Amin.
Haka wanda suka bi su da yake zan tashin kiyama. Sannan godiya ko shakka babu ga 'yan uwa, ku ɗin nan wanda ainihin ku ne ainihin kwarjinin majalisar, halartar ku da barin ayyukanku. Akwai wanda ina kallon su lokaci-lokaci ba sa barin majalisar nan kullum. Alkhairin Allah ne ya kawo ku, Allah ya ba ku lada.
Amin.
Allah ya girmama ku.
Amin.
Inda ku girma majalisi, Allah ya girmama ku.
Amin.
Ya tara mu akan ladan gaba.
Amin.
Dole ba za mu mance da iyayenmu ba, su suka haife mu, suka yi mana tarbiyya, wasu sun kwanta dama. Allah ya haskaka kabarinsu.
Amin.
Allah ya yafe musu.
Amin.
Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna.
Amin.
Malamanmu da suka shayar da mu daga wannan makwankwada ta alkhairi, Allah ka saka musu.
Amin.
Ba za mu iya biyan su ba.
Amin.
Kafin na ci gaba da jere ɗin, dole kuma ainihin mu yaba misali dattawan majalisi kamar da malam ya faɗa. Misali akwai irin dattijo Ambassador Jafar Koguna, bawan Allah tare da shekarunsa kullum mai goyon baya ga wannan tafiya ta alkhairi. Goyon bayansa da taimakonsa ga wannan masallaci har ginin masallaci da ake yi sabo, yakan yi gaba-gaba da jagoranci wajen al'amari ya kai gaci. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Haka Dokta ainihin wato Garba mai Alam Medical Center. Wannan bawan Allah likita ne. Allah ya masa baiwa da wannan ilimi. Nakan ce Allah ya ɗora, ko ban taɓa gaya masa amma na kan faɗa. Waɗannan mutane Allah ya ba su daman abin da muke kira humanitarian services, alkhidmatul insaniya, da ilimin su na likitanci su kwantar su karya farashin ma abin da ya kamata a biya su. Saboda muna musu kyakkyawan zato suna jiran ladan lahira ne. To Allah ya saka mu gaba ɗaya. Haka duk dattawa masoya Allah a wannan unguwa mai albarka suna nan, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ɗaliban mu mata nagartattu da muka rufe karatun su jiya, duk muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku alkhairi. Majabakin mu Malam Muhammadu Thani dan baiwa, Allah ya saka mu da alkhairi. Yan agajin waɗannan yara namu masu fafutukan ɗaukan wannan abu, irin su Ahmad, ga su yara ne ƙanana, da Adam, da Sadiq, da Aminu, da Misbahu, da Aminu, da Yusuf, waɗanda Allah bai sa na ambata ba saboda kasa kumin afa, duk Allah ya saka mu da Surabi'u da Aminu Ladan. Ga kunan kullun jududun, in ji Bahaushe, wai wala khairan in ku ci a fihi khairan dai. Allah ya saka da alkhairi. Gidajen rediyo da suka yi ɗawainiya fiye da shekara 15 yau, FRCN Kaduna suna tallata wannan tafsiri, shine na farko a cikin sahun farko tun shekara wajen 15. Idan suka yi jeren program, tafsirin mu shine na farko tun muna yi anan har muka koma Kaduna har misali. To muna godiya da ƙoƙarin da suka yi, musamman irin su Ahmad Dan Kurmi na FRCN Kaduna, da shi kansa mai girma CMD dan uwa Bukhari Awwalu, da kuma ainihin wani gidan rediyo sabo da ke kafin ya Musa Kefi a jihar Nasarawa, wato mai suna Malone FM, da wasu mata suka ce tafsirin malam za mu ɗauka musa kawai a wannan gidan rediyo. Allah ya saka mu. Haka muka da wannan gida Kano, ga ainihin Freedom ɓangaren Turanci suna sawa, da kuma ainihin Dala, sunanta kenan, Dala FM suna sawa awa guda. Gidan rediyon Express suna sa na Turanci da na Hausa. Haka gidan rediyo Aminci suna sawa, gidan rediyo Nasara suna sawa. Ina jin su kenan a sani na. Ga kuma ainihin Garanti misali, sannan kuma ga ainihin gidan talabijin Sunna TV ƙarfe 6 zuwa 7. Ya'ani waɗannan cibiyoyi da dole mu gode ma aikin da, saboda la yashkuru Allah man la yashkuru nas. To Allah ya gode muku, ya saka muku da alkhairi, ya tara muku lada. Da daɗewa wata mace ta taɓa korafi, ta ce malam sai ka dinga jere na godiya, amma mata sai ka yi shiru. Na ce to ba shiru ne ba, ai mata in babu ku ba gida, in kun yawa gida yayi kyau. Ni haka nake cewa, ban yadda in ba ku ba gida, na'am na yadda da wannan, amma ɗaya ɓangaren ban yadda ba, wai in ba ku gida, in kun yawa gida, lalalala, in kun yawa gida yayi kyau. To kuma muna godiya saboda addu'o'inku da yawan sauranku da yawan tambayoyi da kuke yi, wasu mu iya ba ku amsa, wasu saboda ƙarancin ilimi mu kasa ba ku. To ba kasawa ba ne, in ka tambaye ni ce ban sani ba, shikenan ai na baka amsa ai, dan da ai ka san ban sani ba, to idan na baka amsa sai ka je ga wanda ya sani. Saboda haka abin da yawa wai mutuwa ta shiga kasuwa ta cewa zan ɗauka wa zan bari, muka ce ɗauki wanda lokacin sai shikenan. Wannan dole ne mu yi godiya akan wannan aiki na alkhairi. Kuma sai mu je ga abubuwa da suka shafa ta su kansu iyalanmu da suke buƙatar lokutanmu a wannan lokaci ba su samu ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Domin gaskiya iyalanmu tun daga mata da 'ya'ya dole mu gode musu, domin su ne jigon tafiyar. Wataƙil idan bari in ce in ba su tattale mu ba, da sai ku ga mu a yamutse. Malam ya zo hula a karkace, a ce ya malam, a ce da gidan misali. To muna godiya gare su, Allah ya saka musu alkhairi, ya ƙara musu albarka. Ƴaƴanmu Allah ya kare mana su, ya yi mana tarbiyya nagartacciya. Ƙasanmu Najeriya uwa maba da mama, Allah ya kare ta.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaga ta. Domin dole ka yi ma ƙasarka ta haihuwa addu'a. Nan aka haife ka, nan ka taso. Duk inda na je a duniya, duk kai kawuna a duniyan nan, ba inda zan je in sa ƙafa ba na ɗar in ba Najeriya ba. Ko ina na je ce ina takardar ka, aina huwi, ina huwiya, ina kaza, ina takardanka, ina visa da sauransu, banda Najeriya. Ma'ana ita ta haife ni ta haife ka. Ashe dole ka yi mata addu'a Allah ya gyara ta. Masu nufinta da sharri Allah ya mayar kansu. Musamman musamman wannan yanki namu na arewa mai cike da albarka. Gidan Shehu Ɗan Fodiyo, gidan ilimi, gidan karatu, gidan hadda, wanda kana da zunzurutun mahaddata na Ƙur'ani a duniya da Najeriya tana cikin sahun da dole ka nuna ta misali.
To muna fata wannan yanki Allah ya ƙara kare mana shi. Sharrin da ke ciki Allah ya aje mana. Fitintunu Allah ya mana maganinsa. Duk abin da zai barazana gare mu Allah ta'ala ya aje mana shi. Ina ji da waɗannan bayanai ya kamata mu je ga ƙarshe saboda lokaci ya riga yayi. Na so in yi tuya mance da albasa. Wato kamar da kuke gani a bana an ce masallacin Sahaba tare da haɗin gwiwar wannan duk Jamusanci ne sun tare da haɗin gwiwar wato Ahlus Sunna da ke Turai gaba ɗaya a wani gari da ake kira Hamburg a ƙasar Germany, su ne wakilinsu don ya zo, Dr. Nuruddin, yau ya koma ainihin Germany din. To don sun yaɗa wannan karatun a Norway, a Holland, America, a kaza kaza, kusan kullum abin kenan. Saboda haka tare da haɗin gwiwar su duk wannan aikin bai kamata mu mance da su ba, ko shakka babu. Dan muna da Hausawa masu yawa a can, wani lokaci a yi da English, sannan kuma tare da wannan zan faɗa ina shiga AKTH, godiya ga jami'an asibitin AKTH, wannan ɓangaren Turanci ne wanda da yamma za mu rufewa mu ambaci wannan. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله علانيته وسره. اللهم ربنا ومالكنا ومعبودنا ورازقنا، ها نحن يا ربنا عند ختم ما تيسر منا من بيان وتفسير كتابك نتوصل بهذا العمل وإن كان ضعيفا وقاصرا وبأمثاله من أعمالنا التعبدية أن تتقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسائر أعمالنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت يا رب العالمين. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع الركع السجود الموفين بالعهود. اللهم اجعلنا ممن قرأ كتابك وعمل به فقاده إلى الجنة. اللهم اجعلنا ممن قرأ كتابك وفسره وعمل به فقاده إلى الجنة. اللهم اجعلنا ممن تلا وقرأ كتابك وفسره وعمل به فقاده إلى الجنة. اللهم اكتب لنا أجور الصيام والقيام. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم نسألك من الأمر رشيدا، ونسألك من القول سديدا، ومن الخلق حميدا، ومن العيش سعيدا، ومن الحلال الطيب مديدا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آمنا في أوطاننا. Ya Allah, ka ba Najeriya zama lafiya. Allah, ka albarkace mu. Ya Allah, bayinka ne, mun haɗu saboda littafinka. Ya Allah, kowa da buƙata ka biya mai ya Allah. Kowa da akwai abin da yake jin tsoro, Allah ka aje mai ya rabbal alamin. نسألك اللهم من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.